Da Ubangiji ta'ala ya danka ragamar mulkin mu a hannunku. Kuna da basira irin taku, kuna da hankali da wayo irin naku. Abin da rige ku nemi basiran masu basira ku ƙara da taku, wayan mai wayo ku ƙara da naku, sannan ku ji tsoron Allah, sannan ku tuna Ubangiji ta'ala zai tambaye ku ranan da ba wanda ya isa ya belin ku sai ayyukanku. Idan a nan gidan duniya kuna da kafofin watsa labaran da za ku shiga ku faɗi abin da ba ku yi ba, ku karanta budget ɗin da ba ku iya implementing ɗin shi, kawai ku faɗa dan ya zama formalities duk shekara a karanta budget, amma ba dan a aiki da shi ba. Idan a nan gidan duniya kuna da kafofin watsa labaran da za ku kare kanku, ku sai fili a kafofin watsa labarai da suke ba ma na jihohinku ba, na tarayya, ku sai shafuka a jaridu, ku yi bayani da lissafi na ƙarya da ba haka yake ba. A nan an kare ku, ba ga tsirecin ku ba. Bari in tunatar da ku aya cikin Suratul Nisa'i: ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah amman yakunu alaihim wakila. Ko masu karewa, ko ƴan kanzagin su, ko ƴan jaridu, ko kafofin watsa labarai, kun kare su a nan gidan duniya, ba su yi ba sun ce kun ce sun yi, ba su aiwatar ba kun ce sun aiwatar, sun kashe 100 kun ce miliyan 100, sun kashe 1000 kun ce miliyan 1000, karerai duk kun yi wannan dan ku kare su, ku yi bakin ɗinsu. Faman yujadilullahu anhum yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama kuma wa zai kare su, wa zai bakin ɗinsu a gaban Allah? Mala'iku ne za su zo da rahotanni a rubuce, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun. Wa kuma sai zai canza wannan rahotannin na mala'iku? Saboda haka kowane mai mulki ya kamata ya tsaya tsayi tsakanin shi da Allah, ya keɓance waɗansu awa biyan tunani na makomarsa bayan mutuwarsa, ya sani cewa rayuwar nan mai karewa ce, ba ta da tabbas a cikinta. Kana kai lokacinka bai kare ba za ka iya mutuwa, sannan za a iya baka dogon rayuwar, ka tafi ka tafi har ka mutu, kuma babu yadda ka iya. Ka yi shekara 4, a ƙara shekara 4, a ƙara 4 bayan 4, dole za ka mutu. Allah ji kan mallan Kalarawi, wata rana yana zaune na cikin karatu sai ce Allah sarki, wata rana sai ka zo filin shahuci ka ce ina mallan Kalarawi, ce ai baya nan. Allah sarki, ya aka yi? Ce ai ya koma Abuja da zama. Sai mutane suka fashe da dariya, ce a tsammanin ko ni zan mutu? Yace ai mu baɗi ma muna nan, waccan baɗin ma haka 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 haka. To amma dai ƙarshe zai me? Zai yi shiru, zai dai haka ta ƙarshe ko? To wannan haka ɗin ta ƙarshe kenan. Kaga yau Allah ya karɓi rayuwar mallam Kalarawi, Allah ji kansa da gafara. Yayi abu kamar da wato kaka ce a ciki da wasa, amma akwai izina a ciki. A ƙara ma ɗin huɗu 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 har za ka je inda huɗu kai shiru ta ƙarshe kenan. To saboda haka maganan ka zarce ma ai bata taso ba, maganan ka zarce ai bata taso ba, in dai mutum na da hankali na da basira. Saboda haka gwamnoninmu ya kamata a ba da muhimmanci dangane da abin da ya shafi harkar ilimi, a yi nazari game da harkar noma, a yi nazari game da hanyar koyawa matasan mu sana'a, kuma a yi nazari dangane da bukatunmu na a matsayinmu na makwabta. Bai kamata ba gwamnonin wani yanki su fi mu wayo akan bukatunsu za su yi tarayya da juna, amma mu ba ma iya tarayya da juna akan bukatunmu. Sannan kuma wasiya ta zuwa ga ɗaliban ilimi, zuwa ga malamai, zuwa ga masu wa'azi, masu karantarwa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya danka shiryar al'umma a hannunku a matsayinku na manya ko matsakaita ko matasa daga cikin malamai. Kuma kowane mutum za a tambaye shi game da ilimin da aka bashi gwargwadon aikin da yi da shi a ranar tashin kiyama. Ko mu sani cewa ilimi amana ce, tunda amana ce zan faɗa abu ne ko da baya mun daɗi a zuci, matuƙar na san shi Allah yake so in faɗa. Zan faɗi laifi ko da nawa ne, matuƙar na san Ubangiji ya ambace shi a matsayin laifi. Zan faɗi daidai ko da kila akwai ragwanci na bana iya aikata daidai din, dan na san cewa faɗin daidai din ya zama wajibi a kaina. A nan gurin dole mu zage dantse wajen faɗakar da mutane, wajen karantar da mutane. Mutanen mu suna son gaskiya, amma ba su samu wanda zai jarinta ne ya faɗa musu ba. A kowane gari sai ka samu akwai malamai biyu ko uku waɗanda suke da tasiri su sa gwamna ko sarkin garin ya yi wani abu na kirki ko su sa iki. Amma abin da yake faruwa shine duk malamin da ya kai wannan matsayin sai ga ya fita daga sahun malamin mai wa'azi ya zama malamin addu'a. To kuma al'umma tana buƙatar malami mai wa'azi sama da buƙatar ta zuwa ga malamin addu'a. Dan ita addu'a kowane bawa musulmi mace ko namiji yana da haƙƙi in ya ɗaga hannu Allah ya ansa addu'arsa, kamar yadda manzo Allah ya bayyana mana cikin hadisi. Amma ba kowane ne yake da ikon yin wa'azi ba, ba kuma kowane ne dan yana da ikon yin wa'azi wa'azin sa ke da tasiri ba. Da haka a nan gurin Ya kamata malamai su gane nauyin da ke kansu na faɗakar da mutane da wa'azantar da mutane da jan hankalin shugabanninmu da ɗora musu gaskiya da ba su shawarwari na gari. Haka ɗaliban ilimi su fahimci haka. Ko mu sani cewa yana daga cikin matsalolinmu a wannan fage garaje na da sama daga cikin ɗaliban ilimi, garaje kan waɗansu matsaloli na addinin da ban gama fahimta su ba in ce dole sai na bayyana su. Ya kamata in nutsu in karance su sannan in bayyana su ga mutane, sannan kuma in ga wani irin tasiri za su iya jawo wa al'umma a matsayin ta na al'umma. Sannan kuma ya kamata duk yadda nake wa'azi in girmama sauran masu wa'azi yan uwana, in mutunta su, kar in ɗauka cewa su ɗin ba su isa ba, ni ne na isa. Ko da Allah ya bani karɓuwa sama da su, ko daraja ko falala ko mutunci ko shekaru sama da nasu, na iya fin su shekaru, a cikin su a sami wannan da na fahimta. Na iya fin su ilimi a wani ɓangaren, a cikin su a samu wani ya ɗara ni ilimi a wani ɓangaren. Na iya fin su, ka iya fin su ilimi, amma su fika ƙwarewa a wani ɓangare na rayuwa. Yana daga cikin basirar ɗan adam da hikimarsa jin sauran mutane dan ya haɗa ra'ayinsu da nashi, ya tashi ra'ayi guda ɗaya. Yana daga cikin abin da ke kawo wa da'awa cin nasara yayin da ya kasance masu da'awa ɗin na farko dai sun mayar da da'awa a matsayin manufa a cikin rayuwa, sannan kuma na biyu suna yin da'awa bisa ga ilimi da fahimta mai kyau, sannan kuma suna ƙoƙarin nesantar dukkan wani abin da zai kawo saɓani da tashin hankali a tsakaninsu, sannan kuma ana ƙoƙarin nesantar hasada wa juna ko ganin kyashin juna ko mayar da martani wa juna kan abin da ba bukatan sai an mayar da martani a kai. Akwai masail wanda suke sufu fi al-ikhtilaf, a iyan saɓani a kansu, wanda wani baya wani inkari a ciki. Masail na ijtihad wanda Imam Ahmad ke cewa la inkara fi masail al-ijtihad. Akwai masail wanda ba a wato dole ne za a yi bayanin su, ko da an saba dole a yi bayanin yadda gaskiya take a ciki, abin da ya shafi ijtihadi baya shiga ciki. Da haka nan gurin nake kira ga yan uwana masu wa'azi akan jaddada niyya tsakaninmu daga Ubangiji lokaci bayan lokaci, ƙara himma wajen ƙara neman ilimi da ƙara ƙwazo wajen babun neman ilimi. Ubangiji ta'ala ya mana gam da ƙasar. Sannan kuma daga ƙarshe